ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke tattaunawa tare da Malam Mustapha Muhammad a cikin kowane sati akan abin da ya shafi falala da ɗaukaka da kuma matsayi wanda Allah Ta'ala ya baiwa Ahlul Baiti, wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda muke tattaunawa a cikin littattafai na makarantu guda biyu, wato makaranta ta sunna da kuma makaranta ta Shi'a. To a yau ma kamar ko da yaushe muna tare da Malam Mustapha ɗin domin ci gaba da shi wannan shiri ɗin. Sannan kuma ba zan manta ba in taya mu murna da wannan rana mai albarka mai ɗauke da farin ciki, wanda aka yi aure mai albarka, wanda aka ba da umarnin shi tun daga sama kuma aka ɗaura, sannan kuma aka zo nan ƙasa aka yi biki, wato aure na Imam Ali alaihi salam da kuma Sayyida Zahra, wato Fatimatu Zahra, yar gidan Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaramakallah, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, to insha Allah za mu ɗan je kaɗan mu dawo mu zo mu fara shirin tare da ku insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa, barkanmu da sake dawowa, kuma ku shirya yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba malam zai fara shi wannan shiri. A yau shirinmu, kamar yadda wanda suke bibiyan mu za su ga cewa dama muna magana ne akan Imam Ali alaihi salam. To kuma lokacin da wato haihuwa ko kuma tunawa da zagayowar ranar haihuwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta zo, sai muka saki shi wannan bahasi akan Imam Ali, muka koma shi bahasi akan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To a wancan sati kamar yadda muka gaya muku cewa mun zo ƙarshe ko kuma mun dakata daga wancan sati, amma yau kuma za mu sake komawa inda muka baro, wato a magana akan Imam Ali alaihi salam, wanda za mu tattauna tare da malam akan Imam Ali alaihi salam da kuma tawilin Alkur'ani mai girma. Akramakallah, bismillah, ko akwai wata muƙaddima da za a fara mana a wannan rana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatarwa cewa kafin mu shiga bahasinmu kai tsaye, ina taya al'ummar musulmi a duk inda suke a duniya murna ta zagayowar ranar haihuwar wato fiyayyun halittu bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mafi ɗaukaka bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin ta hanyar su za a shiga aljanna. Wato ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samar da siriki, wato ya aurar da ɗiyar shi Sayyida Zahra salamullahi alaiha ga wasiyin shi, halifan shi, magajin shi ta kowane ɓangare, Shine Imam Ali alaihi salam, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kan shi ya yi umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da Sayyida Fatima ga Ali alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am. Na'am.
Kasantuwar matsayi da Sayyida take da shi, kamar da muka ishara a bahasin da ya wuce, na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wannan baiwa tashi baiwa wanda babu wani mutum da zai iya zama mijinta ba tare da ya kasance yana kufu'inta ba ne. Wanda kuma a aikace, a zahiri da baɗini, ya nuna haka, kasantuwar sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da suka yi ƙoƙarin bayyana aure ko kuma ragaba ko sha'awa na auren Zahra alaihi salam, wanda kuma tare da umarnin Allah ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce musu a'a, har sai da lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da Zahra ga Ali alaihi salam, aka umarci manzon Allah da ya ba wa Ali sai da Fatima alaihi salam, wanda kuma wannan aure Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ɗaura shi.
Sallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma a ƙasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tare da shaidan mutane ya tabbatar da shi. Wannan ya faru a ɗaya ga Zulhijja, kamar yadda muke a irin wannan rana da muke ciki.
Na'am.
Wannan kuma yana da ayyuka da yawa, kamar yadda aka sani, wata ne mai alfarma, wata ne mai falala, wanda kuma bayi suke gogoriyo wurin neman ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ba da a cikin wannan wata.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan. Muna ta al'umma musulmi, duk da yake lokaci ya ja mana, kila ba za mu iya samun bayani kan ayyuka, duk da yake ma ayyukan sun riga sun wuce, kila sai dai wani lokacin in Allah ya samu na raye wata shekara din. Malam Anas, kamar yadda ka yi bayani ko kuma ka yi ishara cewa yau bahasinmu zai tafi akan tattaunawa akan Ali alaihi salam, wato taken bahasinmu kila shine cewa Ali alaihi salam da tawilin Alkur'ani.
Na'am. Alƙur'ani. Na'am.
Wanda wannan bahasi da kuma magana kan idan muna da ayoyi na Alkur'ani wanda suka yi magana kan tawilin Alkur'ani, da kuma abu wanda zai biyo baya shine kila a ce ruwayoyi ko wani abu idan muna da su wanda suke magana kan Amirul Mu'minin ko kuma kan shi kanshi ta'awilin na Alkur'ani, wanda insha Allahul azim idan Allah subhanahu wata'ala ya ara mana rai da lafiya, za mu tsayu tsayuwa ba ta wasa ba akan wannan tawili na Alkur'ani da kuma me Allah subhanahu wata'ala da ma'aikin shi suke nufi, da kuma wani irin matsayi ne wannan wanda Allah subhanahu wata'ala ya baiwa Ali alaihi salam ta hannun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Wanda kuma wannan bahasi ne wanda yake gaya daga cikin abubuwan da suke nuna imamanci na Amirul Mu'minin kai tsaye,
Wato shi tawilin Alƙur'ani.
a ayyana tawilin Alkur'ani a ayyanawa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kasantuwar manzan Allah da ya ishara akan waɗannan abubuwa ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin mu tafi kan magana ta ruwayoyi, yana da kyau mu tafi zuwa ga abin da ya shafi su ayoyi na Alkur'ani mai tsarki, waɗanda shi Alkur'anin nan shi ya zo da magana cewa Alkur'ani yana da tawili. Amma dole mu diba mu gani wannan tawili ɗin cewa Alkur'ani da yake da shi, dukan Alkur'ani ne yake da tawili, ko Alkur'ani wani gefen shi ne, ko mu ce wani sashen shi ne yake da tawili, wani sashen shi baya da tawili.
Baya da shi.
Ko kuma kila kafin mu yi wannan magana cewa shin ma da gaske ne Alkur'ani yana da tawili ko Alkur'ani baya da tawili?
Baya da tawili. Na'am.
Wannan yana cikin abubuwa duk da za mu tsayu kansu cikin ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala da baiwar shi, wanda idan ya mana lutfi za mu yi magana akan waɗannan abubuwa.
Na'am.
Daga ciki kila idan muka tafi, Malam Anas, kan shi Alƙur'ani, za mu gani Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aya ɗin a cikin Suratun Nisa, Suratu Ali Imran, wato sura ta 3 daga cikin jerin surori na Alƙur'ani, a aya ta 8 za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura ta Nisa yana cewa, za mu fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na Alƙur'ani, na'am. Na'am.
Yana cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. In ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Yana ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya saukar ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da littafi, wanda kuma wannan littafi babu shakka babu kokwanto cewa Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ya ce daga cikin Alƙur'anin nan akwai wasu ayoyi waɗanda suke muhkamat ne, sannan akwai kuma waɗanda suke mutashabihai ne a cikin Alƙur'anin nan.
Mutashabihat.
Yake ci gaba da cewa fa'amman ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wila wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Wato kenan a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mi? Allah subhanahu wa ta'ala yana nuni ga cewa akwai ayoyi waɗanda suke mutashabihai, akwai kuma ayoyin da suke ba mutashabihai ba. Sai yake cewa daga cikin mutane waɗanda suke neman a cikin zukatansu fitina suke nema, waɗanda ba su son zaman lafiya da masu bin san ransu, suna karkata zuwa ga wani ɓangaren na Alƙur'ani. Wato su waɗannan mutashabihai ɗin suna ƙyale waɗanda suke muhkamai ne. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa saboda neman fitina da waɗannan, bancin sun tafi ga mutashabihai, sun ƙi yadda da waɗancan muhkamat ɗin, sai ce wabtigha'a ta'wilihi.
Muhkamat.
Wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan wannan. Daga ciki muna magana ko za mu yi magana akan cewa wannan bahasi na ta'awilin Alƙur'ani, cewa wannan akwai damiri da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da shi nan, ta'awilihi. Ya ce fayattabi'una ma tashabaha minhu. Wasu na cewa da yake malaman tafsiri suna da bahasoshi da suka yi akan wannan, cewa wannan damiri ko wakilin suna nahu da Allah subhanahu wata'ala ya amfani da shi a cikin wannan littafi nashi mai tsarki, wasu na cewa yana komawa ne zuwa ga mutashabihai, wasu kuma suna cewa a'a, yana komawa zuwa ga muhkamai.
Na'am.
Cewa wannan damiri da yake komawa kan muhkamai ko mutashabihai da Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan shi, wasu na magana cewa kenan Alƙur'ani wani ɓangaren shi ne yake da tawili, wato ɓangaren mutashabihai ɗin ne yake da tawili.
Na'am. Yake da tawili.
Wasu kuma suna cewa a'a, dukkan Alƙur'ani shi ne yake da tawili.
Ban san ko na fito da abin nan Wato akwai wasu malamai waɗanda suka tafi cewa dukkan Alƙur'ani ne yake da tawili Gaba ɗaya.
Na'am, ya fito. Yake gaba ɗaya.
Wasu kuma suna cewa a'a, da muhkaman da mutashabihan baki ɗaya suna da tawili.
Wato da muhkaman da mutashabihan. To.
Wasu kuma suna cewa a'a, muhkaman dai ne kawai suke da tawili, ba mutashabihan ba.
Mutashabihan.
Almuhimmu a nan, a natija, abin da za mu ɗauka a nan cewa Alƙur'ani Yana da tawili.
Yana da tawili. Ko da ba duka ba ne ba.
Ko da ba duka ba ne. In ka ɗauki wancan ɓangaren mutashabihai ko kuma ka ɗauki dukan shi, almuhimmu dai Alƙur'ani yana da tawili.
Tawili.
Kuma akwai malamai da suka tafi akan wannan. Tunda Alƙur'ani ya nuna shi kanshi yana da tawili, to maganar Alƙur'ani yana tawili baki ɗaya ko kuma Alƙur'ani wani ɓangaren shi yake da tawili ba shi ne bahasin haƙiƙa mu tsayu kan ba.
Na'am.
Amma bahasin da za mu yi magana shine tabbatar da cewa Alƙur'ani akwai ishara kan wannan na cewa Alƙur'ani yana da tawili ko baya da tawili, ko kuma dukkan shi yana da tawili ko dukkan shi baya da tawili.
Tawili.
Wannan in muka tafi daga cikin littattafai da za mu yi amfani da su akan wannan na tattaunawa da malamai suka yi kan cewa Alƙur'ani yana tawili ko baya da tawili, dukkan shi yana tawili ko ba shi. A cikin wannan littafi Kitabu Sawa'iq, yawa gashi za su iya nuna mana.
Na'am.
Al-Mursila alal Jahamiyyati wal Mu'attila na Ibn Jauzi ne, wanda kuma ta haƙiƙin wanda ya ta haƙiƙin littafin gashi a Doktor Ali ibn Muhammad Ad-Dakhilullah. Juz'i na ɗaya, gashi juz'i na ɗaya, wanda kuma Riyad ne suka buga, aka buga littafin. A cikin wannan littafi ɗin za mu ga cewa Ibn Qayyim ya kawo magana a cikin shafi na 181.
Na'am.
A wannan alfasali, alfaslu Thani, wa huwa in na
A ɗanyo ƙasa da littafi. Na'am, yawa, da kyau.
Yake cewa huwa inqisamu ta'wil ila sahih wa batil. Yake cewa qala Jabir bin Abdullah fi hadisi Hajjatul Wada. Wannan zai kawo magana ce, hadisi ne daga cikin magana ta Jabir, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Yake cewa war rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya kawo a cikin ruwaya din, baina azhurina yanzulu alaihi alquran wa huwa ya'lamu ta'wilahu fama amala, har zuwa da inda yake cewa fa ilmuhu salawatullahi wa salamuhu alaihi bi ta'wilihi huwa ilmuhu bi tafsirihi wa ma yadullu alaihi wa amaluhu bihi huwa ta'wilun ma amara bihi Ma umira bihi wa naha anhu wa nuhiya anhu.
Na'am. Tawilu ma umira bi.
Yake cewa a nan wani hadisi na Jabir yake magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance tare da su, Alƙur'ani yana saukar mashi, saukar da Alƙur'anin ne yake mashi. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya san tawilin Alƙur'anin nan. Kenan wa huwa ya'lamu ta'wilahu, kenan Alƙur'anin ne manzon Allah baki ɗaya san ta'wilin shi.
Na'am.
Wato wannan magana tana nuna cewa Alƙur'ani baki ɗayan shi ne yake da tawili, ba wani ɓangare nashi ba.
yake da tawili.
Ya ci gaba da cewa ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake da shi akan Alƙur'anin nan da ta'awilin shi Alƙur'ani, ya ce shi ne ilimin shi akan tafsiri da kuma dukkan abin da yake nuni akan shi.
Shine tawilin shi.
Shi ne tawilin.
Ya ce kuma wannan tawilin, ya ce shi wannan shi ne wannan tawilin akan abin da aka umurta da kuma abin da aka hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san dukkan tawilin nan na Alƙur'ani.
Na Alƙur'ani.
Wannan daga cikin wannan magana tana nuna mana cewa Alƙur'ani a baki ɗayan shi ne yake da tawili.
A cikin ita wannan ruwaya ɗin kenan, abin da za mu iya fahimta kenan.
A cikin ita wannan ruwaya ta Jabir. Idan muka tafi, wato wannan malami a cikin kenan za mu tafi a duniya, wannan duniyar sunnanci ce. Daga ciki kila mu tafi a malaman Shi'a, kila mu gani su ma akwai wanda yake da wannan aƙida ɗin ta cewa Alƙur'ani yana da tawili ko babu. Daga ciki akwai kamar Sayyid Tabatabai, ko in ce Allama Tabatabai, a cikin tafsirin shi na Almizan, Almizan fi tafsir Alquran lil Allama Sayyid Muhammad Hussein At-Tabatabai. Wannan a cikin juz'i na biyu ya kawo inda yake magana cewa ƙarƙashin shi ita dai wannan aya ɗin.
Na'am, ita wa ma ya'lamu Ta'wilahu illa Allah.
Wa ma ya'lamu ta'wilahu. Yake cewa a nan yake magana, yake cewa na'am, athani a cikin shafi na 174 yake cewa athani anna ko inna li jami'il Qur'an muhkamun da kuma mutashabihun ta'wilan. Kaga shi ma ya tafi da wancan bisa waccan ruwaya din ta waccan ma'anai da aka kawo hadisi daga Jabir al-Ansari.
Cewa, waccan ma'ana
Wannan ta wannan gefen kenan, cewa malamai sun tafi akan Alkur'ani cewa yana da ta'awili, ko kuma dukkan Alkur'ani Ne yake da ta'awili, ba wani ɓangare na Alkur'ani ba.
shi.
Amma daga cikin wannan aya, Malam Anas, akwai bahasi wanda kuma al'amari ne wanda yana da buƙatar lura sosan gaske, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma ya'lamu ta'awilahu illallah. Wa ma ya'lamu ta'awilahu illallah, a nan akwai wata 'yan mimun da ke sama ta abin da ɗin tsayawa kenan, ba za a ɗamfara, ba za a yi atafin Allahu ba da abin da ya tafi, kamar yadda ilimin tajwidi ya nuna. Wato ba za ka ce wa ma ya alamu ta'awilahu illallahu warasikhuna ba akan ilimin, a ilimin tajwidi. A nan wannan bahasi ne wanda ba kowa ba ne ya yarda da wannan, cewa idan ka zo wannan mimun ɗin ba za ta baka damar cewa ka wuce ba.
ka wuce
Akwai ishkalai ko kuma akwai ra'ayuka na malamai.
Ra'ayoyi, su kansu malaman tajwidi.
Su kansu malaman tajwidi kuma. A wannan ba wai ana magana cewa magana ce ta kan shi'anci ko sunnanci ba. A'a, malamai ne suke da wannan ra'ayi na cewa Alƙur'ani a wannan ɓangaren wurin karantawa za ka iya atafin shi Allahu da warasikun, ko kuma waɗancan sun tafi cewa za dole ka tsaya. Wannan ba magana ba ce kamar yadda ne magana ta cewa magana ce kawai ta sunnanci ko shi'anci akan wannan abun nan. Akwai malamai da dama da suka yi magana, daga ciki kuma akwai mutane irin su hadda Ibn Taimiyya wanda suka yi nuni kan cewa wannan afwan, na'am. Ibn Taimiyya yana da wannan ra'ayi na cewa a'a, malamai sun yi saɓani akan cewa in kana da ƙira'a guda biyu, nau'in karantawa guda biyu, idan ka so za ka yin atafi, idan kuma ka so za ka iya bari.
Za ka iya
A cikin littafin Ibn Taimiyya wanda yake cewa Aljawabu Sahih liman baddala dinul Masih na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya Al-Harrani, wanda kuma a cikin wannan littafi a mujalladi na 4, Darul Asima Linnashar wa Tawzi su suka buga wannan littafi, yake magana cewa idan ka ji wani yayi atafi, to kila kar ka yi mashi iskali. Saboda me? Yake cewa wa fiha qaulani, wa fiha a ƙarƙashin a shafi na 72 yake cewa wa fiha qaulani wa qira'atani minhum man yaqifu inda qawlihi illa Allah.
Na'am. Illallah. Mhm.
Yake cewa sai ya ce wa yaqulu ar-rasikhuna fil ilm.
Mhm.
Yake cewa wa minhum man la yaqif
Mhm.
bal yasilu bidhalika qawluhu ta'ala warasikhuna fil ilm.
Mhm.
Wancan magana kaulin na farko shine idan ka zo ka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, dole ka tsaya.
Mhm. Wanda aka yi ɗan alama tsayawa.
Wanda wannan 'yan alama ta mimun take.
Na'am.
A wani magana kuma ya ce wa minhum man la yaqif, wasu kuma ba su tsayawa.
Mhm.
Daga cikin maganganu akwai waɗanda suke tsaya ko wanda ba tsaya, za su kawo ce illallahu warasikhuna fil ilmi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wannan kenan idan mutum ya ji wani yayi, to akwai ƙaululuka guda biyu.
Mm.
Ƙila kada wani gobe ya zo ya mamu iskali ko ya ma wani iskali, yawa yan zafin kalkala da abun nan su ce a tajwidi wannan alama, wannan mimun din mimun ce ta lizamta cewa dole ka tsaya.
Ya ce ai waƙafi ne dole sai an tsaya. Mm. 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 Mm.
To a ilimin tajwidi akwai saɓani.
Mm. Mm. Ƙwarai.
A wannan kira ɗin gashi dai kila kada wani wata rana wani bawahabi ya ji muna abun nan ya zo ya mu iskali, gashi hatta Ibn Taymiyya ya kawo
Mm. Mm.
wannan ta wannan gefen kenan, inda Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma malamai suka yi magana cewa wancan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala da yi za a iya magana cewa za ka iya adafi, za ka kuma iya tsayawa akan wannan Allahu ɗin, ko kuma ka ce warasikhun fil ilm.
Mm. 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 Za kuma ka iya tsayawa na.
Na'am.
Mhm. Na'am. To da kyau akramakallah, mun ji dai wannan muƙaddima da kuka kawo akan tabbatar da cewa shi Alƙur'ani yana da tawili ko baya da shi, kuma kun ba mu amsa cewa shi Alƙur'ani yana da tawili kamar yadda malamai suka tafi, kuma gaba ɗaya da mutashabih ɗin da kuma muhkam ɗin.
Haka.
To yanzu ala gafarta malam, shin tun da unwani namu muna da bai fi minti ɗaya ba, za mu tafi ne mu je hutu mu dawo, ban sani ba ko kuma yawa in mun dawo sai mu yi sabuwar tambaya insha Allahu ta'ala.
Haka. Ba matsala, muna iya zuwa. Ba matsala, muna iya zuwa. Ba matsala, ba matsala.
To a masu kallon mu, ku kasance tare da mu bayan wannan ɗan hutu kaɗan da za mu je mu dawo domin mu zo mu fara sabon dawowa da kuma sabuwar tambaya insha Allahu ta'ala.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne. Matsayin shurafa fito ka faɗi lokaci yayi, ƙwarai haka ne.
Allah wutiri ka ƙara yi mun ba dan ni ba, ka daɗan baiwa ka sa ba za na buruɗu ba, a fagen harka ka sa ba za na yi rauni ba.
Ƙwarai haka ne. Ƙwarai haka ne. Ƙwarai haka ne.
Me laifi ne ni, laifin da nake maka na tuba. Allah darajar Zahara, Allah darajar Zahara ka yafe mun ba.